Ba kowa bane mutumin banza, kuma ba kowa bane mutumin kirki. Mutum huɗu ne kawai nake neman yardarsu: Allahn da ya halicce ni, Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, iyayena da kuma malamina. Mutum huɗu suke kai ga halaka: zuciya, shaiɗan, mace da kuma mummunan aboki. Kada ka yarda da abu huɗu: munafiki, maci amana, maha'inci da kuma maƙaryaci. Abu huɗu na kawo nasara: haƙuri, tausayawa, tawakkali da kuma juriya. Abu huɗu na kai mutum wuta: girman kai, zalunci, jahilci da kuma saɓon Allah. Abu huɗu na kai mutum aljanna: bin dokokin Allah, tauhidi, ambaton Allah da kuma sadaka. Abu huɗu yana jawo yabo ko da bayan ka mutu: gaskiya, adalci, amana da kuma tausayi. Ka taimaka da abu huɗu: alkhairi, shuka shi, raya shi da kuma aikata shi. Idan kana son ka zama mai shuka alkhairi, to duk inda ka gan shi, ka yi ƙoƙarin aikata shi. Don Allah ka yi ƙoƙarin tura wa 'yan uwa musulmai, za ka samu lada mai yawa domin alkhairi ne ka shuka. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV. Wassalamu alaikum.